من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana ɗalibai, ko da wani lokaci na kan faɗi magana, kuma Allah ma ya sani ina faɗin ta tun daga kan harshe na har zuciyata, cewa ni ba malami ba ne, kuma da yawa daga cikin ku sun san ni ba malami ba ne, ɗalibin ilimi ne. Mukan ɗan je makaranta mu ma mu ɗan zauna a koya mana. Mukan je makaranta mu zauna a koya mana. Ɗalibi ne ni, ba malami ba ne. Yanzu haka ban girmi in ji kira daga malami na ba, ni ma in zo kan wata mas'ala da ta shafi kuma ilimi, a je a zauna a ƙara man gaba ni ma daga inda na tsaya. Ala ta halin dai ni ɗalibin ilimi ne. A ba zan manta ba, mafarin wannan muhadara ɗin akwai wata daga cikin ɗalibanmu da ta yi ainihin roƙo ko cewa akan yi muhadarori kan wasu al'amura in sun taso a makarantar nan. Ta ce me zai hana don Allah wata ran a samu rana ɗaya a koya ma mutane yadda ake wankan gawa da sali kafani akan sunna. Na ce to ni wannan roƙon na miƙa shi hannun daraktan makaranta, na ce shi ne ke da wuƙa da nama, ni ma ƙarshen shi nake. Kuma alhamdulillah ya sa wannan shi ne karo na biyu. A lokacin da muka zo muka yi na manyan mutane a ƙarƙashin littafi da nake karantarwa na Ahkamul Jana'iz, da littafi na Sheikh Nasiruddin Albani da muke yi a Kandahar masallacin 'yan yara. A lokacin da muka zo muka gama gaba a cikin littafin mai magana kan gasar mayyiti wa takafilul mayyit, ma'ana yin wankan gawa da kuma ainihin sama gawa ne kafani. Nan makarantai a nan gurin inda muke nan muka zo muka sa ƙarfe 4, mutane suka hallara maza, aka zo da likafani. A nan wani ya ba mu kanshi a matsayin gawa, nan ya kwanta, muka shi ruwa ma muka samu, muka ɗinɗima ruwa, ana ma sanyi ne. Ya ce duk abin da ake magawa a mai, ya hunce mana nan, muka daɗe shi daga shi ɗan gajeren wandon shi, muka yi mai duk abin da muke magawa, muka sa likafani, muka ɗaure shi lafiya lau, muka gita shi da ake sallah, kowa ya gani lafiya lau ya tashi. To ai lokacin shi ba lafiya lau ya tashi.
Ai wasu cewa suke yi gwada da wani wai
Sabo wai kun a ba gaskiya ba ne, ba mutuwa yake yi ba, baya mutuwa. Malam Magaji, kai man afuwa, zan miƙe. Ni ka san malam makaranta ne, ban saba magana daga zanne ba gaskiya. Mafi yawanci a nafi jimiri a tsaye inda magana zan yi, amma idan a zanne nake sai in gaji. Amma na tsaye nake hakan Allah da yan awoyin da ba su wuce 4 zuwa 5 ba, in Allah da haka zan iya yin su. To kafin kan ku ɗauka wai da an zo an ce wankan gawa, a wanda za mu ɗora nan za mu ɗora mu samu da kasani, a'a, ai yana da kyau a gabatar da nusus ko da bayanai kan ita kanta mutuwa ɗin kafin mu ainihin tahi kan wankan gawa. Don Allah yana da kan fahimci wani abu a rayuwa, musamman kan abin da shafi mutuwa. Yau mutuwa ce duka a nan makarantai, daga mutuwa sai wanka sai sa likafani. Don Allah kafin mutum ya mutu, mafi yawanci waɗanda suke mutuwa sukan shiga wani hali na kaiwa a matsayin gargara ko? Mafi yawanci waɗanda suka fi mutuwa shine waɗanda ke yin ciwo. Duk mutum mai ciwo shi aka fi kawo mai mutuwa, ko ba haka ba ne? Mutum duk da ke yin ciwo an fi kawo mai mutuwa. Kuma duk in mutum 100 sun mutu, za ki iya da cikin 100 nan kila mutum 80 ciwo suka yi, ba mutuwa suka yi ta fuji'a ba, kake taɓa, ba mutuwa suka yi ta fuji'a ba, cikin mutum 100 80 ciwo suka yi suka mutu. So akwai wata gaba da Albani kulla cikin littafinsa yake cewa talqinul muhtadir, yadda ake laƙana kalmar shahada ga mutumin da ya zo gargara ta mutuwa. Shi yasa ake son wanda za a sa jinya ko wanda za a sa jinya Ya zama mutum ne mai ilimin jinya, ba wai ta da mutum, kwantar da shi, ba shi shayi, ɗan koko ya kurɓa, ɗora shi kan fo, yi mai kaza, ba shi kaɗai ba ne jinya. Ya uwata, abin da ake cewa jinya shine ya zama kina da ilimi ta yadda za ki iya gane hali da wannan mutumin da kike jinya zai shiga. Idan ya zama ya shiga wani yanayi, ya zama ya shiga wani yanayi da kike sa to yanzu wannan rayuwa dai ta Allah ce, amma ya zo wani matsayi da muke ce ma ya zo matsayin gargara, to sai ki ga shi kan shi dan mai jinya bai damu da sallah ba, ballantana ya matsa wanda yake jinya yi. Abin kuma da muka mama da shi kenan wajen jinyar mu, wani abin da ya ɗauka wai mara lafiya bai sallah, da Allah malam jiki yayi zafi ana ta abin nan, kai ta sallah kake da Allah ka je ni wauta. Mutumin da yau gobe an ko yanzu zai iya mutuwa, shi ya fi dacewa ya sallah. Banda ke yan jinya kin yi, matsa mai yayi ko matsa mata ta yi, in dai yana cikin ko kuma tana cikin hankalinta, ko da kuwa likita ya hana ainihin wannan mai ainihin jikin ya taɓa ruwa, sallah ba lallai sai an yi alwala ba, sallah ba lallai sai da alwala ba, sallah ba lallai sai an kalla da kibla ba. Ina nufin sallah ta mara lafiya. Idan ya zama mutum cikin kwama yake, ƙarshen da rashin lafiya, ko ina jin kuma abin da ake ce ma kwama, ko wani abu da malaman lafiya ke saka mutum kamar akwakwa akwakwa, amma saka shi in ya haka ya kuri ya kama bai juyawa daga yadda ke ya sa tuka bai ma juya ba. In dai yana cikin hankalin shi, tunanin shi da akal ɗin shi bai gushe ba, wallahi Allah bai ɗauke mai sallah ba, sai ya yi ta. Ima'i za a ga mai lokacin sallah ya yi kai sallah, ko da bai iya magana zai daga zai yi ima'i, gani na ya kabbara harama, karatun dole na yi ruku'u, na ga dago daga ruku'u, na yi sallama. A ce mai asuba haka, azhar haka, zuhur haka, asr haka, maghrib haka, isha'i haka, haka zai yi ta. Shin wanda ke a kuma ba ya yi mai sallah ba, ina da kai dan jikinka yayi zafi? In dai da hankali a jikinka, wanda hankalin shi ya gushe ne kada yanzu ba fara magana sallah ba, hankali ya dawo. Saboda haka to in aka ga mutum ya kai gargara, ana laƙana mai kalmar shahada. Wasu malamai sun yi magana bayani kai kuma suna ganin wajen laƙana wa mara lahiya kalmar shahada, wai za a riƙa cewa la ilaha illallah gaban shi don ya ji ya ɗauka. Wannan ba gaskiya ba ne. Hadisi, nassin hadisi ƙarara daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbata cewa ce mai za ka yi wane ka ce la ilaha illallah. Masalan dama malam magaji mai duka na saba ba da misali kashi, kila shi nake jinya, gashi na ga ya zo gargara zai wuce, sai in ce malam magaji ka ce la ilaha illallah, malam magaji ka ce la ilaha illallah. Da na ji ya ɗauka yana la ilaha illallah, sai in shiru, la ilaha illallah, sai in shiru. Saboda ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah li'anna man kana akir kalamuhu la ilaha illallah inda al-maut da kalal janna. Ku laƙana ma mamatanku waɗanda suke bisa gargara, ku laƙana musu kalmar shahada, domin duk wanda maganar shi ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah a yayin mutuwa musu dan aljanna ne, inji ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba wai ka ta ce la ilaha illallah ba yana kwance yana jin a ce mai za ka kama sunan shi, sunan da aka fi sanin shi da shi, wane ka ce la ilaha illallah. Haka ake jinya. In ka ga jikin majinyacin ki yayi zafi, ce mai ya ce la ilaha illallah, da kin sa'a ya ɗauka sai a shiru. Kila sanda zai ce la ilaha illallah sai ke kan shi yayi haka, kila ita ce magana ta ƙarshe. Sai a dace da wannan hadisin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya ce ku laƙana wa mamatanku kalmar shahada, domin duk wanda kalmar shi ta ƙarshe ta zama kalmar shahada ce a yayin mutuwa dan aljanna ne. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce. To sannan akwai wasu abubuwa wanda idan an yi mutuwa yanzu ƙaddar gagawa ta mutu, wannan gawai ta mutu, baki kusa ko kina nan ta mutu, me ya dace a fara yi magana kan a zo wanka? Yana da kyau wannan bayani kayan mu zo wanka. Kila in muka wanka, wankan kawai kika iya, akwai wasu abubuwa kuma kafin wankan da kila yana da kyau a san su. Idan aka mutu, na ɗaya an yi gaɓu ainihi, haka Albani ya kawo su a cikin hadisin shi. Mafi yawanci duk cikin gawayyaki 100 da suka mutu, fiye da 90 idanun su kallon sama suke haka, Saboda rai mafi yawanci mumini sama ake da ran shi, sama ake da ran mumini. Haka sannan kuma gani na bin rai, hadisi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka aikin kyau na farko, gawa ta mutu ta yi haka, ta kalli sama, ki haka, ki rihe mata ido. In ma ya zama idan kina ya bushe, a dan sa ruwa hannu ki haka. Abu na farko, ki rihe ma wannan gawa idan ta. So abun kunya a yau shine da mutum ya mutu ya zama dodo. Kina da ya ta mutu ta zama dodon ne, ba ki iya zuwa gurinta. Kina da uwa ta mutu, ba ki iya zuwa gurinta. Kina da ƙanwa ta mutu, ba ki iya zuwa wurinta. Kina da kaka ta mutu, ba ki iya zuwa wurinta. Kina da ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya uwa ɗaya, ƴan uwa ƴan ƙane, in sun mutu sun zama dodanni. Sai koke koke da raki da hi, amma a shabin da shari'a ta ce ki mata kin gaza yi. Shi kenan yanzu ta mutu ba ruwanki da ita, sai an zo rabon gado a yi faɗa. Haka abin da muke, mutane sun mutu sun zama dodanni, dukiyar su muke so, ba su ba, su sun mutu ta su ta kare. Dan gatan da ake musu a shiga su ta gaban Allah baki yayi sai kuka. Saboda haka yana da kyau ya jama'a, musamman ku iyayenmu mata, mu daina jin tsoron gawa. Gawa ba abin tsoro bace, gawa ba ta cizo, gawa ba ta riko, wanda taɓa gawa bai mutuwa, ba wanda zai mutu sai kwanan shi ya kare. Aya ce ta Alqur'ani, duk wanda lokacin shi yayi, la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ba a jinkirta maka sa'a ɗaya, sakan ɗaya. In alka ce za ki mutu ƙarfe 4 na yau, wallahi ba za ki haura da sakan ɗaya ba, kuma ba wanda ya sai rage maki sakan ɗaya cikin ƙarfe 4. Ƙarfe 4 saura sakan ɗaya ki mutu, ba zai yiwu ba. Haka ma Allah, haka Allah madaukakin sarki ya faɗa, haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka mu daina jin tsoron gawa don Allah. In kika yi mata ido, wa an yada ulahu, sannan ki riƙa yi mata addu'a. Allahumma, in mace ce, Allahumma rabbana ghfir laha warhamha, ko namiji, Allahumma rabbana ghfir lahu warhamhu wa afi wa afu anhu wa akrim nuzulahu. Duk in baki iya ba kake ba ki yayi da Hausa, ba yaran da Allah bai ji. Allah sarki, Allah ya ji kanki wance, Allah ya gafarta mata, Allah ka rabu zuriyar da ta bari, Allah kyautata makwancinta, Ubangiji Allah ka faɗaɗa kabarinta, Allah ka addu'o'i masu daɗi da Hausa. Yanzu ba a zo wanka ba, ta mutu, ki rage mata ido sai addu'a. Wa an yugaduhu bi sawbin, sannan sai ki sa tufafi ki jawo ki lulluɓe gawai, ki rufe mata ido, ki yi addu'a. Eh, kamar ai ita addu'a daga ran da aka mutu har aka yi wurin zinaza da addu'a ake. Daga ran da aka ce wane ya mutu har aka yi shi a dawo, manzon Allah ce addu'a ake ne. Ita addu'a ba a barinta. Kina rufe ido bayan kin yi istirja'i, da an kin samu labarin mutuwa, istirja'i ake yi: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Fassara ita ce, daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Ya Ubangiji, ka tseratar da ni daga cikin wannan musiba da ka dora man ta rashi kenan wani ko Allah ka maye nan gurbin fi alkhairi fiye da wannan fitina da na shiga. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce babu wani bawa da zai shiga fitina, shiga bala'i, ya karanta wannan addu'a ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Babu wani mutum da bala'i zai sama ya faɗi wannan face Allah ya maida mai abu mafi alkhairi da abin da ya rasa. Wata rana Ummu Salama, Ummu Salama matan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, mata Abi Salama ce asalinta, manzon Allah aure ta bazawara ne ai. Mijinta Abi Salama tana son shi yana son ta, sai ya rasu. Sai ta istirja'i, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa aklimni khairan minha. Sai ta ce na faɗi wannan ne kaɗai saboda na ji annabi ya ce duk wanda ya faɗa Allah zai canza mai da mafi alkhairi, amma ina tunanin yaya za a yi in samu mutum mafi alkhairi fiye da Abi Salama, mijina da ya wanke ni, na wanke shi, nike son shi, yake so na, soyayya rage rage ba waɗa. Tana tunanin samun irin mijinta a duniya ne abu ne mai wuya, amma da ta bi umarnin manzon Allah ta zauna ta gama ta kaba shekara ɗaya, tsawon lokaci babu wanda ya zo ko taya ta ya ce mata ina son ki. Tana nan zanne nan sai ga yan aiki, manzon Allah ya tura neman aurenta. Ran da aka ɗaura mata aure da manzon Allah, ta ce lalle annabi ya yi gaskiya, faɗan da ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya musanya man manzon Allah da mijina. Ta ko tabbata annabi ya ninninka mijinta alkhairi ta kowane irin sashe take tunani. Saboda haka kada ku manta da wannan addu'a da an yi rasuwa ita zaki.
Sannan ki rufe mai ido, ki mai addu'a, ki lulluɓe shi, sannan a gaggauta wajen tajahiz. Shi shirya gawa ba a son jinkiri. Ba sunna ba ce a yi mutuwa a ce sai suwa da sun zo za a yi mai janaza, wannan ba sunna ba ce. A yi sauri, shari'a ce ta a yi sauri a kai shi, a yi sauri a kai ta. An ce idan ɗan wuta ne kuna aje guba a tattare da ku, haka annabi ya ce. Idan ɗan wuta ne mutum ya mutu ɗan wuta, ba ku raba shi da gidanku ba, kun aje fitina, kun aje bala'i a cikin gidanku. Kun sauri ku yinda fitina cikin gidanku, kashi can gurin bala'in shi. Idan ɗan aljanna ne kun mai jinkiri ga rahama, rahama da jiran shi, kun sauri ku kashi cikin rahama tai. Ba a son jinkiri a wajen ainihin aikin gawai. Sannan an ya dafa nuhu fi baladin da zai ta fihi. Sunna shine a rihe mutum a inda ya mutu, wannan ita ce sunna, wannan ita ce shari'a. Da Allah ana bai da ni? Ba shari'a ba ce an kai ka Katsina kayi jinya sai an dawo da kai dan jahili ka, wannan an saba ma sunna.
Ai asibiti aka kai shi ma.
Da ko da asibiti aka shi ba ta mutu ba, ai ce an yadfuluhu fi baladin lazi mata fihi, a rufe shi a garin da ya mutu, ko neman magani ya je ko zama ya kai shi a can ne shari'a ta ce a rufe shi. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an kawo, an je an kwaso gawawwaki da aka kashe daga can, an kawo su makabartan Baki'a. Manzo Allah ya ce a maida su, don Allah saurara. Manzo Allah ya ce a maida su wa'annan gawakin, ya ce a maida su a rufe su a inda suka mutu, ana rufe mutum a inda ya mutu ne. Da Allah kun gane? Kun gane? Makabartan Baki'a lokacin ita ce babban makabarta, aka kwaso su, manzo Allah ya ce a maida su da sahabbai da kuma ana aka kai ce a maida su inda aka kashe su, a can aka rufe su. Saboda haka ku sani tsari na sunna nake gaya muku yanzu, amma ban can an ɗauko ka arewa kamar yau ba kai ba, amma ina gaya muku abin da shari'a ta ce ni. Kar ku je ku ce malacin an rihe ba ta yi ba, ban ce ba.
Misali yana nan.
Za a samu mutanen can ma. Eh, ko can din ma inda an faɗi ya rasu insha Allah a da kin san ita mutuwa mu a ƙasa Hausa musamman da an ce mutuwa alhamdulillah za ta zo, za ki ga mutane sun zo sun zo sun zo sun zo. Sannan ai akwai hadisai da dama da suke magana kan wanda ya samu mutum 40 masu jin tsoron Allah, masu jin tsoron Allah suka yi mai sallah, ai Allah ba su ma Allah shirka da komai ba, Allah zai ba su ceton wannan mutumin zai shiga aljanna. Wata faɗai wani hadisi ya ce in aka samu sahu uku, sahu uku su ma sallah. Shi yasa sallar gawa in kuka kai ku bakwai za ku yi ta, ku sahu uku saboda ku ɗabbaka wancan hadisin. Ko ana yin sahu uku da mutum bakwai ma. Saboda haka ala iya tarin dai ina gaya muku shari'a, abin da shari'a ta ce akan abin da ya shafi wannan. An gane ko? Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa cikin wannan gabai, waya juzu kashafu wajhul mayyit wa taqbiluhu. Sannan ya halatta a yaye fuskar mamaci a sumbance shi. Misali, mijinki ya rasu, ‘yarki ta rasu, babanki ya rasu, kakanki ya rasu, wani ɗan uwa na kusa naki ya rasu, sanda ya rasu baki nan, sanda kika zo ba a kinza shi aka yi mai wanka ba, amma da irin an rufe mai idon shi, an jawo ainihin tufafi an lulluɓe mai fuska, sai kika zo. Ya halatta ki buɗe fuska, ki je ki kwara, ki ɗaga abin zanen da aka ainihin lulluɓe, ki ga fuskai, ki kalle shi, ki ce Allah sarki wani, Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, ki mai kiss, ko kuma ki rungume shi. Ya halatta, ba laifi kike ba in kin yi wannan, ki ma mijinki wannan, ki ma mahaifiyarki, ki ma yakki, ki ma kanwarki, ya halatta. Amma yau sun mutu sun zama dodanni, wata har mijinta ne zai mutu amma ba ta iya ƙara ganin fuska, saboda ma yanzu an samu mu tsoron mutuwa ne, wata inda zai ta rubuta mai daga nan ma yi sai ta bi shi. Saboda haka ya halatta a yi wannan. Da Allah an gane ko? To wannan shine a gurguje abubuwan da ake ɗan yi magawa. To sai a zo wajen wanka, gasalul mayyiti alwujub, yi ma gawa wanka wajibi ne in dai an samu damar yin haka. Gawar da ba a yi ma wanka gawar shahidi ce, katilul ma'araka, Wanda aka kashe a fagen yaƙi ba a yi mai wanka. Manzon Allah haka ake rishi, tufafin da ke jikin shi da sukan jinin da komai ake ɗauka a rufe shi, ba da kafani ba ko ba ko haka ake sa shi a rufe. Manzon ko ba a samu tunani ba a samu komai. Manzon Allah ya ce ai shi ku ƙyale shi, ƙarar takubba akan shi ko ƙarar bindiga da ya riƙa ji akan shi ta ishe shi tashin hankali, ko tambayar kabari ba a yi mai. In ya je lahira ne shiga aljanna, ko marar buka ba za a ce mashi shahidi ba. Free gate in ya je mala'iku kamewa kawai za su motsa ya wuce. Wallahi ko tambayar shi ko marar buka ba a ce mai. Wanda aka kashe a fagen yaƙi an ce zai tashi da wannan saran, in saran adda ne, in bindiga, in saran adda ne, in bindiga ce, in ne haka zai tashi jini na zuba tar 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 a ranar kiyama. Sannan sai shi kuma wanda ya mutu yana aikin hajji, shi ko bambancin shi kuma da sauran mamata, shi kuma in an tashi mai likafani wanda ya mutu ana aikin hajji, ko da yake kawo shi a cikin bayani na shine wa'annan saubai ne din wa'anda ake aikin hajji da su, ai da tufafi ne guda biyu, gyafto ne guda biyu ko, to su ake mai likafani, ko da ba za su rufe cikin shi likafani kuwa iya su za a bari, ko ba a samu turare shi. Ba za a ce ka a samu turare, saboda shi zai tashi yana talbiya ne, zai tashi kawai daga inda ya mutu yana zai tashi yana labbaik Allahumma labbaik labbaik la, haka zai tashi ya ci gaba da kiyama da an hura kahon tashin kiyama. Da Allah ana biye? Na'am. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kawo wani hadisi wanda yake cewa ku wanke mamatanku, ku wanke mamaci bima'in wa sidrin, ku wanke shi da ruwa da magariya. Saboda ka inda an samu dama mamaci mai wanka wajibi ne, sai dai in wani dalili na tilasti ya zo ya hana wankan, to ana iya rufe shakar. Kun gane tilasti ne abin da nake nufi ko? Misali hidimar tsaro ce, an je an kashe mutane, an ɗauko su, ga wasu ta ma fara wari, ko kuma ma ba kwanci hankali a cikin garin da za a iya masu wankan. Lalla an gane? Wani wasu darura daga cikin lalurori na rayuwa da ba su bari a yi wankan ba, to wannan wala ba asa. An gane ko? Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a lokacin da ɗayan shi Zainab binti Jahsh ta rasu, manzon Allah ya ce in za a yi wankan gawa ana yin wankan gawa mara ne, mara ake yi, ko wanka nawa za a yi magawa mara ake yi. Allah ya sa an fahimci mara. Menene mara? Za a yi uku, daga uku sai nawa? Biyar, daga biyar sai nawa? Bakwai, daga bakwai sai nawa? Tara, daga tara sai nawa? Daga 11 sai nawa? Daga 13 sai nawa? Daga 15 sai nawa? In za ki mata wanka dubu dai mara za a yi. Adadin abin da adadin wankan gawa da ake, adadin kwatankwata ƙazantar gawa ke determining wanka nawa za a yi mata. Wata gawar za ta mutu ba ta da tsafta, ƙazanta kila bayan gari, jini da ƙazanta a jikin gawar sosai. Za a yi wanka ɗaya, wanka biyu, wanka uku, a yi huɗu, a yi biyar, in ba ta hita ba a yi shidda, a yi bakwai, in ba ta hita ba a yi takwas, a yi tara, in ba ta ya za a iya yi haka. Dala kun gane? Amma mafi yawanci nan gawa in ba ta da ƙazanta dai mafi yawanci an fi uku. Ko? To ku sani uku ba wajibi ne dole sai uku kake zo ki jijjika gawa ba ta hita ba ki ce wanka uku aka ce. A'a, manzon Allah da Zainab ta rasu cewa igi salnaha salatan, wanke ta sau uku, au kamsan ko sau biyar, au saba'an ko sau bakwai, au akasara min zalika, ya ce ko fiye da haka. Kin ga fiye da haka ba kayyade adadi ba kenan, amma dai duk in za a yi wankan ya zama mara za a yi shi. Allah shine kun gane abin da nake nufi da mara ko? A to yanzu ga abubuwa guda 12 da in za a yi wankan gawa su ake fara kallo tuko, sai mu saurare su ta yadda idan mun zo za mu practical ɗin nan sai mu ga shin mun ɗabaka waɗannan abubuwan. Shine wa an yura'a fi gasalihi al'umur atiya, ana lura wajen wankan gawa da wani al'amura masu zuwa. Na ɗaya, manzo Allah ya ce a wanke shi sau uku ko kuma fiye da uku, gwargwadon abin da waɗanda suke gurin gawan suke ganin ya dace su wanke. Dala an gane? An gane? Misali, gwargwadon dattin da gawai ta yi, na'am, a saurara, gwargwadon dattin da gawai ta yi, gwargwadon waɗanda za su yi wankan za su lura to wanka nawa za a yi ma wannan gawa ɗin. Na ɗaya kenan. Na biyu, an ta kunar ga salatu wutiran, ya zama wanke-wanken da za a yi duka su zama wuturi, kamar yadda bayani ya gabata mara. An gane ko? Kin ga ɗaya wuturi ne yayi ko?
Uku wuturi ne, biyar wuturi ne, bakwai wuturi ne, tara wuturi ne, 11 wuturi ne, 13 wuturi ne. Abinda ake nufi kenan. Da Allah ana biye? Daga nan kuma ya zama ainihin wani sashe na ruwan wankan an gauraya shi da magariya ko wani abu da zai tsaya a matsayin magariya, irin su sabulu da soso. Har soso ana sa magawa da sabulu a wanke ta. Yes, shari'a ta yadda a iya sa magawa soso in ta yi datti ya zama hannu ba zai iya hidda dattin ba, sai a sa sabulu a sa soso a wanke. Da Allah an gane? A da lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana amfani da magariya ne a matsayin sabulu. So yau kake ga an yi wankan gawa ba a sa magariya ba, ki ce ai sai an nemo ba. Akwai yankin da ba masu da magari. An gane ko? Za a iya sa sabulu ko magariya aka ce, ko wani abu da tsaya makofin magariya, sabulu kenan, ko wani abu dangin sabulu dai. Da Allah an gane ko? Wanda zai hidda gawai. Abu na huɗu, an ya khaliqa ma'a akiri gaslatin min ha shay'un min adi. Wankan ƙarshe da za a yi, a haɗa shi da wani abu mai ƙanshi wanda ya shafi turare. A wankan ƙarshe da za a yi, in wanka uku zaki, a wanka na uku, in wanka uku zaki, a wanka na uku ku a haɗa da wani abu mai ƙamshi, wani abu mai ƙamshi. Sai ma Malam Albani ya kawo cikin ya ce wal kafuru aula, kafur shi aka fi so a cikin wankan. Banda turare da ake sawa an gama wanka a likafani, a wanka na ƙarshe a haɗa da wani abu mai ƙanshi. In an samu kafur shi aka fi so a sa. Na san dai nan musamman mata ai kusan kafur. Da Allah ana biye? Dan Allah iyaye na a daina surutu. Wankan ƙarshe ana so a haɗa da wani abu mai ƙanshi, kafur. In ba kafur ɗin, a zuba turare a cikin ruwan, ko ya turare ka ɗan ɗebo a ɗiga, ko in na feshi ne a fesa, ya danganta da available turaren da ke akwai a gurin, sai a sa. Abu na biyar shine naqadu dafa'iri wa gasala jayidan. Idan mace ce sai an kwance mata kitsanta. In mace ce ta mutu za a yi mata wankan gawa, sai an tsefe kitsan. An gane? A kwance kitsan, sai an kwance kitso. Allah ya sa kuna biye da ni. A kwance ma mace kitso, a wanke shi sosai, a losing ɗin shi, a tsaye kan ka a kira ki wankan gawa, ki mata wanka da kitsanta, ki tsehi. Kin ga in an wanke kan, daga nan sai tasarihi sha'arihi. In namiji ne, in yana da suma a taji, a kubin ko a kum a taje kan. Abu na bakwai shine ja'alahu salasu da fa'irin lil mar'ati wa ilqa'uha khalfaha. A yi mata tukku uku, in an gama kitson a maida shi baya. Idan aka tsaye hakan sai a yi mata kitso uku haka, ana yin ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, sai a haɗa su, sai a yi baya da su. Kitson zuwa lahira kenan. Wata ta ce to
Ba kitso ba ne
e tikewa, to ai e tikewa a tike, to ai tun tuku uku ko an a tike guda uku, shi ne ce kitson zuwa lahira da Hausa ko. Da ana saurara, in mace ce bisa sunna sai a yi mata guda uku. In aka yi guda uku sai a lankwashe su ko. In misali an tike, dama ai tikewa dai shamsham ce wannan ko, shamsham a tike guda uku sai a maida ta baya. Idan an tashi wankan, albada'u bi mayaminihi wa mawadi'u wudu'in minhu. Duk aikin da za a yi mai a fara mai ta ayi madamar shi. Duk aikin da za a yi ta dama za a fara. Duk abin da za ki gawa ta dama za ki fara. In za ki mata alwala, yadda kika san kina ɗaura alwala haka za a fara ɗaura magawa alwala dama. To kuma duk abin da za a wanke, ke ma kin san alwala ne dama ake fara wanke ko ina ko. To duk abin da za a yi magawa, in kafa za a wanke an wanke ta dama, in ɓangare ɓangare a wanke, an ɓangare an wanke wannan ɓangaren, a wanke ɓangaren hagu. Duk abin da za a fara da dama, sannan a fara da gabobin alwala. Da Allah ana biye? Ana biye? Na'am. An yatawalla gasalu zakari ar-rijal wal unsa an-nisa illa mastusna alayhi ko illa mastusna minhu. Idan za a yi wankan gawa, namiji maza su wanke shi, Mace mata su mata wanka, sai dai abin da aka togace. Akwai inda ya halatta mace ta yi namiji wanka, namiji ya mace wanka, kuma guri ɗaya ne, tsakanin mata da miji ne kadai. In ban da su, ko ɗiyarka ce mace ta rasu ba za ka yi mata wanka ba, ko mahaifiyarka ce ta rasu ba za ka yi mata wankan gawa ba a matsayinka na namiji. Amma in ka ga dama matarka za ta rasu ka ce ba wanda zai taɓa min mata, bari ni zan ma mata ta wanka, ka wanke ta ka sa mata likafani, kai ta in ka je makabarta ka kama ka sa ta kabari. Mijinki ya mutu ki ce ba wanda zai taɓa min miji, ko mijin ku ya mutu ku ce mu za mu wanke kayanmu da kanmu, ke an ta taho da ka zuba min ruwa, kama ku wanke kayanku ku sa shi a likafani lafiya lau, ku mai gata, kun tsare mai sirri. Ko kun san cikin wankan gawa akwai sirrukan da mai wankan gawa ke gani wanda a duk duniya ba wanda taɓa ganin sirri? Ko kun san da wannan? Shi yasa gawa aka ce ƴan uwan gawa da ke magawa wanka, ba mai wanka gawa ba, ba mai gawa wanka ba. Shi yasa na faɗa yanzu da malama ta magana ce rashin uwa ne ke sa a yi uwa ɗaki. An gane ko? Saboda haka maza namiji maza su wanke shi, mace mata su wanke ta, amma sai dai in kes ɗin mata da miji. Mijinki zai yi maki wankan gawa, za ki yi ma mijinki, shari'a ta yarda da wannan. Eh, nan kuma akwai rukusa in idan namiji ne, in ɗanki ne, in bai balaga ba, wasu malamai na ganin babu laifi za ki iya mashi. Akwai wasu masu ganin in akwai wani ɗan uwa kusa namiji wanda zai iya ki ƙyale mai aikin shine aula. Allah ta'ala alam. Na'am. Eh, sai dai ya zama keke wankan, saura kama maki suke zuba man ruwa, ku man kaza, ku man kaza, an gane ko? Sai su wa'anda suke za su abin nan su kama maki yake masu. In kuma da ko maza ƴan uwan shi, maza ƴan uwan su zo inda baki daga ce ku daga ma. Kin gane? Ya zama dai ke da hannunki ke taba shi, ke mai wanka ki gama ya inda baki aki ce a kama maki. In kama kin ga kaman ku uku ne ko ku huɗu, fa lillahi alhamdu, za ma ku daga shi ku juya yadda kuke so ku yi mashi. Wai in wai mutu wannan gata ne kike mai, ba wai ya gama kin dan matsa matsa ba a riƙa rigiman gidan GRA alƙur'ani da yayana kaza kaza haka ake. Amma kin gaza mai gata ki mai wanka ko ki tsaya ki sa ido ai mai abin da ya dace, kin gaza, amma an kama faɗan gado da ku. Ba haka muke ba yanzu faɗan gado.
Malam.
Na'am.
To shi ba da zai iya makan shi.
A ai in dai mace ta ma namiji ne, in banda mata da miji ki tura kowa, ki tura kowa, ki tura kowa. Bai dace ba gaskiya. Yaushe kawai yanzu misali a ce ni yanke ne mace wankan gawa kamar ki, shari'a ta hana. Sannan wajen wankan, wa an yaga suna bi khirqatin aw nahawaha tahta satirin lijismihi, a sa tsumma ko wani abu mai kama da tsumma wanda zai shiga tsakanin hannun mai wanka da jikin mamaci, kamar hand gloves yanzu ko tunda zamani ne yanzu mu ce hand gloves, lokacin sabo ba hand gloves, tsumma ake Nana ko yanzu ba hand gloves ana Nana da tsumma ko traditional, amma ba su hannun ke riƙa taba jikin mamacin nan haka, hannu fata da fata kawa.
Fata ko al'aura. Fata ko al'aura.
Dukkan fatan ma jikin, dukkan jikin ba in ba kariya ki dora ba kariya ba kyau, duka jikin ba sai al'aura kaɗai ba, dukkan jikin gawai ana so ne ya zama tsakanin ki da inda kike gurga akwai wani abu tsumma ko kuma safa da take tsakanin fatan jikin mamaci da ainihin hannun mai wanka. Na'am, da gama health wise akwai nau'in mai cutar da idan ya mutu lalura ta yadda expert ake kira su mai wanka. Malaman lafiya za a iya kiran malaman lafiya da protective abubuwa, za ki su kamar irin dodanni sun rufe ko'ina, kila kamar irin coronavirus, irin su Ebola, lokacin da aka Ebola viral diseases, irin waɗannan abubuwan ko to an yanzu kamar Ebola, mutum ya mutu da Ebola, mafi yawanci sun riƙa ɗauka wajen ma janaza ne, saboda ka sai dai a kira expert malaman lafiya, su za su yi wankan su abin nan su shirya a je abin da za a kai ta. Da Allah an gane shari'a ta yadda da shari'a ko bata yadda dan za ka wanka ka cutu ba, dan da lura ta gita. Sannan wa an yatawalla gasaluhu man kana a'rifu bi sunnatil gasli, ya zama wanda zai mai wanka Shi ya fi sanin sunnan wanka, wanda ya fi iya wanka a shar'ance ake so ya ma wannan gawar wanka. Aka ce wala siyama idza kana min ahlihi wa qaribihi, musamman ma an fi son ahalin shi da ƴan uwa na kusa. Abun kunya ne a yi mutuwa gidan ku kuma aika an kira mai wanka, abun kunya ne wannan. Familin ku kaf ba wanda ya wankan gawa, mahaifiyarki ta mutu, ƴaƴanta kan ba wanda ya mata wanka, jikokinta kan ba wanda ya iya, dangin uwarta kan ba wanda ya iya, dangin babanta maharramanta kan ba wanda ya iya. Sai an kira wata tsohuwa wanda bata taba ganin ki ba hijabi ba,
Wannan ɗalibai.
ita za ta kunce ki taimaki wanka. Bai dace ba, bai dace ba, an gane, bai dace ba. Ku tsare ma mahaifiyarku mutuncin ta mana, ku tsare ma ƴan uwanku mutuncin ta mana, ku koyi yadda ake wankan gawa, zuciyarku ta dake, ku daina jin tsoro. Gawa ba abin tsoro bace, gawa ta rere ta ake a gatanta ta, a alkinta ta, a kai ta makwancin ta lafiya. Amma yau da an yi mutuwa, wata mahaifiyarta da ta mutu ko rabu, ga ta can zo ki je ki a a a a a a a. Amma da abin da ta bari za a raba kuya bakwai bakwai, ke a baki shida, a ce ki haƙuri. Ta eh ni fa da ba ina ta yi da bako, eh an raba kuya bakwai bakwai, ke an baki kuya shida. Ko ba haka ba ne? Saboda haka abu na ƙarshe shine ainihin an ce duk wanda ya jibinci al'amari, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na yi ma wanka gawa wanka, yana da katuwar lada. Zan karanto hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa, yake cewa man gasala musliman, wanda duk yi ma wani musulmi wanka, fakatama alaihi, ya ɓoye sirrinsa. Kun san na wata magana ɗazu na ce muku akwai sirrika cikin yi wa gawa wanka. In kina da wani liki a jikinki, ko wani tabo, ko wani ciwo, ko wani ƙari, ko wani abu da ba kowa ya sani a duniya kila sai mijinki, mai wankan nan za ta ji shi, za ta gani. To in dai ki kai ma gawan wanka, ki ka tona wannan gawai asiri, Allah ba zai baki irin wannan ladai ba, kuma Allah ya hukunta ki.
Don haka biyan su ake yi ma kuma. Sai an yi.
In sun ce sai an biya su, ba su laifi ba. Ai shi ita shari'a kun zo kun ga mai gawa wanka, aka ne malam gawa wanka, to nawa za a ban, tunda ku ba ku iya ba, sai ai tsada da ni. In na ba laifi, in na ce sai an biya ni ba laifi ne ba, amma idan na yi fi sabilillahi shine aula. Wa baki san in kin je binni akwai masu gina kabari a biya su ba? Akwai ma wanda sana'a su ginin kabari. Yanzu kin je Kano da an yi mutuwa aka je, Alhaji bismillah, akwai sun giggina gashi nan, aka je in wanda na ce daidai aka aura ya daidai, nawa na ake gina? 30,000 a kowa bashi ya je ce da ya shi abinci. Wata za ba laifi ma Allah ba, sana'a ce. Ai ba mulayi ba ko ba kuma sata yi ba, ko sata yi, kabari kawai ya gina aka biya shi, zai samu, za a bashi ladai. Na'am, manzo Allah ce wanda ya ma musulmi gawa ta musulmi wanka ya ɓoye sirrinta, gafara lahu Allahu 40 marra, Allah zai gafarta mashi har sau 40. A gafarta maka, ka ƙara yin wani zunubin, a ƙara gafartawa, ka ƙara kwasan wasu, a gafarce duka, ka ƙara kwasa, a gafarce, sai an gafarta ma har kashi 40. Yi ma gawa wanka, gawa ɗaya kai mata wanka ka ɓoye sirrinta. An gane ko? Aka ya ce wa man hafara lahu fa ajannahu, wanda ya gina magawa kabari. Sabon ma'aikin Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare su, suna sayan likafani tun suna da kin sa abin da suke mashi don su riƙa tuna mutuwa. Ki sayi likafani ki aje, ki je cikin kayayyakin ki na sallah masu kyau da kika aje, ki dora shi sama. Duk in kika je za ki sa kayayyakin taba kike kai, Allahu akbar, likafani na ne wannan, kuma in na mutu ran sa man za a yi. To sai ki ji duk wata dagawa in kin sa kayan da wani jiji da kai, duk sai wannan likafani ya zare maki su. Tun daga nan likafani ya maki wa'azi. Haka ake so ki sai likafani ki aje, duk in kin buɗe sif ɗinki, akwatinki, durowarki, ki ga wannan likafanin zai maki wa'azi. An gane ko? Ka kuma faɗa ga likafanin ki nan. Sabbai da yawa likafanin su da suka mutu ba ne ma haka ba, wasu ma gyaftan su ne da suke lulluɓa da suka ce a masu likafani da shi, dan da ba wadata abin, ba wadata abin. Wani daga cikin malaman fa, wani daga cikin sahabbai fa, likafani an ce shine yafi kowa talauci a cikin sahabbai lokacin da kafanin shi bai rufe shi ba. In an rage kai kawa ta buɗe, in an rage kawa kai ya fito. Manzon Allah ya ce ku rufe kan ku ƙyale kawan haka nan, ku samo ciyawa da ganye ku tuttusa mai, ku kai shi haka nan, na ga irin kayan da zai sa a gidan aljanna.
Lokacin sahabbai su ba abin duniya ya dame su ba. An gane ko? Na'am.
Ya baka makullin
An yakuna al-kafanu da'ilan sabigan, sannan likafanin ya zama yana da daraja kuma a yi mai faɗi.
babur ɗin. Je ka buɗe ɗaki wannan jakar da sauri.
Da al'ada biye da ni, likafani ya zama mai daraja kuma mai faɗi. Don al'ada biye da ni, mai da ake nufi da mai daraja? Ka a samu wulakantaccen yadi sosai na ƙasan wulakanci na ƙarshe a yi malikafani da shi, shara ba ta da wannan ba. Ka kuma a samu likafani, a samu shadda gizina irin ta 20,000 20,000, wai saboda kai mai kuɗi ne a ce ita za a ɗinka ma, a sawo kamar yadi 10 ko yadi 20 a ce ita za a yi ma. Kin ga almubazzaranci ya shigo cikin hidimai ko? A samu ɗan tsakatsaki dai, irin normal yadi da muke likafani da shi yanzu ko? A irin normal yadi da muke likafani da shi yanzu, a yi mai faɗi. Ba a so a yi likafani tsukakke ya zama ana kamawa a ɗaure da kyar, a yi mai yalwa. Da Allah an gane ko? An gane ko? Abu na kusa da na ƙarshe shine yadda likafanin zai rufe dukkan jiki. Sai ya ce sannan idan ya zama likafani ya yi ƙaranci, da Allah saurara, wata matsala ce zan faɗi maku, watakila wata rana kina iya tsintar kanki a wani guri da wannan matsala ta faru, sai ki ba da shawara. Aka ce iza qillatul kafnu, idan likafani yayi karanci, wa kasaratul mauta, mamata kuma suka yi yawa, ga gawawwaki da yawa a aje, ga babu likafani, to yana da kyau a haɗa gawawwaki cikin likafanin mutum ɗaya a rufe su tare. Kun fahimci mai nake nufi kuwa? A baya yawa, idan gawawwaki suka yi, idan likafani yayi karanci, gawawwaki suka yi yawa, bari in buga muku misali. Ga likafaninmu na mutum ɗaya ne, ga gawawwaki uku, babu sauran likafani sai waɗannan gawawwaki, a haɗa su a likafani ɗaya, a yi masu kabari ɗaya a rufe su, a yi masu sallah ɗaya a rufe su. Da Allah kuna biye? Kuna biye? To yaya ake yi in an tashi? Hadisi na ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kamar da Albani ya kawo cikin littafinsa, sai ya ce wa qudima akasaruhum qur'anan. In an tashi za a sa gawawwaki biyu ko uku ko fiye a cikin likafani ɗaya, a cikin rami ɗaya. Yaya ake yin kaifiye? Yaya ake yin kaifiye? Yadda ake yin kaifiye shine akasaruhum qur'anan shine a gaba, wanda ya fi kowa karatun Qur'ani cikin su ake sawa gaba. Kun san Larabawa suna yin lahadu ne ko? Mu muna yin shakku. Ko ya kuri mata wurin ba kuma yin shi ba, majority ku san shi ba. Lahadu, kabarin lahadu daban, kabarin shakku daban. Irin kabarbara da muke a makabartun mu na yau nan duka shakku ne. Abinda ake ce ma lahadu, misali in za a yi kabari sai a gini ƙaton rami kamar nan inda nake, a ce rami ne mai ƙato haka, a ce nan ne gabas, kun gane? In na gini ne gini da ya kai zurfi, a ce tun daga nan sama nan ne tsawon gini na, kun gane? Nan ne tsawon gini na, kun gane? Na taho na gini kamar nan, sai in zo daidai nan, sai in gina ɗiye, in rarrake ƙasa haka, sai in gina ɗiye. In za a rufe gawai can, sai a ɗan fara ta nan ciki, sai a sa itatuwa ko na ba a tare, sai a rufe wannan ƙaramin ramin a yaɗe lahiya lau, sai in yi a cikin wannan ɗiye. Da Allah kun gane? Wannan shine lahadu, wanda mu nan wajen ba mu cika yin irin shi ba. Ba ku gane ba? In ba ku gane ba, bari in ƙara maimaitawa. Bari in ƙara maimaitawa. Nan kun gane rami ne ko? Misali ina zuwa, bari ku gani. Mu kaddara nan inda nake ƙasa, wannan gurin nan shine tandarkin ƙasa. Sai in gini, in yi murabba'i in haka kamar kwatankwacin faɗin wannan wai. Misali a ce ta kai tsawon mutum nan mai faɗi, sai in gini rami ƙasa yake kamar zan gina sok kawai. Sai na yi zurfi, na yi zurfi da shi. A gefen ramin sai in gina ɗaya ta shigo ciki. An gane? In na gina ɗaya Tana kallon gabas dama. Eh, sai kin gane haka, in na gina ɗiyan sai in gina ta nan bangon, sai in saƙa gawai, sai in sa ita ce sai in cike. Kun ga ɗiyan a ɓangaren gabas take, sai in cike. Sannan wannan uban ramin kuma ya a cike shi, sai a mai bisa irin na kabari. Kun gane? Wasu ƙasashen, ku saurara ku ji, wasu ƙasashen ƙasar su ba ta da ƙwari, idan suka yi irin kabarin mushakku, dandanan yashi ne ya ta zaizaye, dandanan gawa ta hito. Ko kuma namun daji idan suka zo ga an rage gawa, za su ta kwakulawa, su ta kwakulawa, su hiddo gawa su cinye.
Ke, ƙyale ta sallah.
Kai, sai su ta kwakulawa, su ta kwakulawa, su ga su. Amma idan lahadu aka yi, in suka kwakula za su ga gawai an ɓoye ta gefe, za su gama kwakulawa ramin su gama su ga komai su ƙyale shi, gawai na gefe. Muku kin ga namu nan gini ake yi, sai a yi ɗiya a ciki kawai. In mutum ya kwakula dole zai tadda, sai ya tadda gawai tana da ƙasa. Da Allah an gane? An gane bambancin lahadu da shakku? A to ko yanzu in kina son lahadu, ki bar wasiya ki ce in kin mutu a yi maki lahadu. Za a yi. An yi a nan akwai masu yi. Za a nemi wanda suka yi, akwai masu yi, amma ya fi wuya ne, aiki ne jajajir. Da Allah a saurara. Wallahi jama'a sai mun ji tsoron Allah, musamman mata, sai kun ji tsoron Allah, ku riƙa ba maza shawara. Kin san wani abu guda ɗaya da Allah ya jarabce mu? Za ki ga namiji yana da uwa, yana da uba, yana da ƙannan uwa, yana da ƙannan uba, yana da 'ya'ya, amma za ki ga ya fi jin birkin matar shi. Ko ba haka ba ne? To in kika san mijinki Allah ya hore miki shi, kin mallake din da kike ja mallakan mijin nan dai, kin dai mallakan, yana jin birkin ki, to dan Allah ki ba shawara ta gari. In kin gane wasu abubuwa wanda ba su dace ba, ki gaya mashi. Wallahi zan gaya muku wani abu yau. Mafi yawanci duk shekara wannan makabartai ta hanyar tsintsiyan nan muna mata feshi. Ko shekaran da mun je mun yi ko mun huta kusan, mun hesa kusan lita 10 ta feshi don mu hana ta ciyawa. Ga malam nan, akwai gurin da in kabarin ciyawai ta lawa muka je muna cika kaburburan, za ki ga kabari ya rushe wani sun sa layi. Akwai wani kabari da muka gani da layi. Layi wani ya je saboda neman duniya a ramin kabari ya kurbe ya je wa layi. Wani boka ko wani mushriki zan ce ya bashi wani abu zai kuɗi kila ko wani abu, ko kuma wani ka je ka da sabon kabari an taka shi haka ko da takalma ga inda aka taka aka tsaya nan, kila wani surkun lafiya da daddare a gurin. Jama'a a nan garin fa, a garin ɗan jannan nake baku wannan labarin. Saboda haka shi yasa na ce mata akwai aiki gaban ku, wallahi sai ku riƙa ba da shawara ta gari. Allah ya sa mu dace. Aka ce shi kuma muharrami shi ma likafanin shi da saubaihi ake mai, waɗannan waɗanda yake ainihin abin nan da su. Daga nan wa yustahabbu fil kafan umur, mustahabbi abin da aka fi so a cikin hidiman likafani al'amura ne kamar haka. Na ɗaya albayad, ana son fari, amma ku sani ko ba da fari aka yi ba yayi. Akwai sabon da an masa da mai roɗi roɗi da mai layi layi, an ce sunna ce ma cikin fal, kuma ana so ya zama kaunuhu salasa aswabin da hadisi Aisha, hadisin likafanin ya zama falle uku ne kadai, falle uku kadai za a yi ma likafanin, saboda hadisin Aisha radiyallahu anha tace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuffina fi salasati aswabin. Aisha tace lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi an mai likafani da gyafto guda uku baidin fari, har zuwa dai ƙarshen hadisin tace laysa fihin qamisun wala imamatu, babu ainihin riga a cikin likafanin manzon Allah, babu rawani, adaraja fiha idrajan, aka nannade shi ciki nannadewa. Saboda haka riga a cikin likafani bid'a ce, riga da ake ɗinkowa a ɗinka bid'a ce, rawani bid'a ne, waye wasu ma ana hawa kyalle five pieces ake cewa ko wasu five pieces ake yi. Hadisin da ya zo da five pieces ne, Albani ya ɗaga shi ya mai kacca kacca. Wani gun ya ce mai hadisi ne munkirin, wasu sun ce da ifin, wasu sun ce akwai majhulul hal ciki, waye waye. Dan ba takrijin hadisi za mu ba, da yi mu takrijin hadisi bai dai halatta ba a takaici. Da Allah ana biye. Daga nan ya zama tabkiruhu salatan, ko ya zama an mai falle uku, an yanka shi ya zama an mai falle uku. Wal mar'atu fi zalika karrajul iz la dalila ala al farq. Albani yayi bayani da Allah saurara, ya ce mace Duk wannan bayanin da aka yi na wanka da sa likafani, in ban da wurin caji kan nan da yin kitso, kun ji wani bambanci? Ya ce mace da namiji wajen sa likafani iri ɗaya ne, babu wani dalili da zai sa a bambanta. Sai ya kawo wani hadisi wanda na ɗan ciro hadisin saboda zai zama kila akwai wanda ya taɓa jin shi. Ya ce wa amma hadisin Laila bintu Qa'ifin, hadisi na Laila bintu Qa'if da ta ce a bintu Qa'if as-Saqafiyya, wanda ce an rihe amma diyar ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi Zainab da ainihin likafani kwara biyar. Wannan hadisin fala Yusufu baya inganta. Albani ya kawo da wasu Ibn al-Jauzi, Albani da sauran malamai Qudama da na hadisi da na yanzu sun ma hadisin fata-fata bai inganta ba. Wannan shine ƙarshen abin da zan faɗa, sai a gurguje kawai mu zo mu ainihin yi wankan ainihin gawan mu yanzu. Masu suna iya ɗaukewa